فلست في طريق تربه إلا إذا كنت دواما تصله. الله الله عباد الله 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 عباد الله الله ملك نفسك فلا تدبر وكن كميت دواما تخبر. الله الله عباد الله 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 وأرض شيخك ولو أبكاك لكنه للخير قد هداك. الله الله عباد الله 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 عباد الله الله تأدب في الظاهر وباطن به يرقى المرء للمواتن. الله الله عباد الله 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 عباد الله الله.
Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.
السلام.
Bismillah, alhamdulillah, bismillah, ma sha Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah, la yasuqul khaira illa Allah. Ya zo haka, ya zo haka. To waya biyu. To ya zauna nan, Alhaji Fari ka zauna. Allahu akbar, na'am. Ni mun ce afa ni me kuke ne? Kawo, na'am. Allahu akbar, na'am. To bismillah. Allah ya gode Allah. Allah ya karɓi duk ibadunmu da muka yi, musamman yau wannan rana ta Juma'a. Allah ya karɓi sallan mu da salatan mu da dukkan sauran ibadunmu. Alhamdulillah, na ji daɗi. Abin da ya sa ma na nemi na yi taliki saboda yadda malam ya jawo mana wannan diwa na Mulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu. Kun san an ce kullun walailahu, kowa da abin da yake so. Wani ya zauna a nan za ka samu inda sun tari irin wannan hiran ƙwallo suke, wani hiran 'yan matansu suke, wani hiran gwamnati suke, wani hiran siyasa suke yi. To kullun walailahu. Amma Shehu Ibrahim da almajiransa wa barhama mubtalan bi ahmada aini baha'i, mu kuma da Allah ya jarrabe mu duk yanda kaga za mu yi hira manzon Allah muke ambato. Ya ja mana wasu baiti guda biyu da yake fara magana. Shehu Ibrahim yake cewa atani hawawu qabla an a'rifa al-hawa sulitu bi nirani ishtiyaqi ahmada. Atani hawawu, san annabi ya riski qabla an a'rifa al-hawa, tun kafin na san meye soyayya, kafin na san meye yanda ake son mahaifi, kafin na san yanda ake son mahaifiya, kafin na san yanda ake son yan uwa, kafin ya san yanda ake son ƴaƴana ko matana. Atani hawawu qabla an arifa al-hawa sulitu bi nirani ishtiyaqi ahmada. Kowa da irin abin da yake kona shi, ni kuma da soyayyar annabi Allah ya min rini ya kona ni, ya zama na narke cikin manzo Allah. To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗan wato sabansa da sayyidina Rasulullahi. Shehu yake cewa aliktu bihi, na ta'allaka da annabi, na saba da annabi, wannasu fi sinatil kara. An san a sinatul kara, kai ka iya cewa alamu zarri, an gane. Ajiye tukunna karman kalla, kudan tsaya, kudan tsaya, a ji wannan bayanin da kyau, kudan riƙe tsaya. Aliktu bihi, ya ce na ta'allaka da annabi, wannasu fi sinatil kara, tun mutane suna a sinatul kara. In an ce a sinatul kara, an kaga dama ka ce tun alamu zarri. Kun san a alamu zarri yanzu wannan haɗuwan da muka yi, kuka ga ma'anar ɗin nan. To a da can kafin halittar duniya alamu zarri mun taɓa haɗuwa. Shine manzo Allah yake faɗa al arwahu junudun mujannada fama ta'arafa min ha talafa wa ma tanakara min ha talafa. Ruhuka, annabi ya ce junudun mujannada, wasu runduna ne da aka tara su, fama ta'arafa min ha, wanda tun a wancan alamu zarri din suka saba, in sun zo duniya italafa sai kaga sun haɗe, sai sa muka haɗu a nan. Wa ma tanakara, wanda kuma abokan faɗan juna ne, in sun zo duniya kuma ikhtalafa sai kaga suna samun saɓani. Wani duk yanda zaka ce ya zo nan ba zai zo ba, duk yanda zaka ce mu je wajensa ba za mu je ba, saboda ikhtalafna, mun saba tun a alamul arwahi. To shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya saba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun wannan lokacin.
Tamattatu minhu dahara, ya ce na ji daɗin kasancewa na da manzo Allah iz kuntu mufrada, da lokacin da gani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Shehu ya ce to sai aka zo wani zamani yanzu, zamanin da muke ciki, wa zuhimtu fi hadha zamani, a wannan zamanin matsayin zaka ga Annabi yanzu ba ni kadai nake son shi, son shi da yawa. Wa zuhimtu fi hadha zamani, sai Shehu ya ce zaka ga wannan zamani ga Busiri yana son Annabi, ga Alfazazi yana son Annabi, maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Zaka ga yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
Khair. To kun ga Busiri ma yana yi, yana ta faɗa haka in ka je hamziyarsa, salli ya rabbi sulma salli ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Haka zaka ga yana ta faɗa. In ka je Yusufun Nabahani cikin hamziyarsa shi ma yana faɗa nurukal kullu wa ajza'u ya nabiyyan min jundihil anbiya'u illatal kauni anta kunta walaula kaladamat fi gaibi hal ashiya'u. Yusufun Nabahani in ka samu irin har ka zo kan irin su Ahmad Shauki 'yan zamani yana faɗa Abaz Zahra'i qad jawaztu qadri bi madhika bai da annal yantisaba. Ga Sheikh Al-Misri nan dan garin su ne Ahmad Shauki. Arabtul yace madahtul maliki na fazittu qadran, na yabi sarakuna manya, gwamnoni, shugabannin ƙasa din na yabe su, yace sai na samu ɗaukaka. Sai yace amma fahina madahtuka, da na yabe ka ya Rasulullahi, iktatu sahaba, sai ya zama da ni da girgije ne muke ƙoƙarin waye wani girma. Yace fa ma Arafa al balaghata zu bayanin idza lam yattakhizka lahu kitaba. Ba wani mai balaga da balagarsa za ta zamanto balaga in ba akan Annabi yayi bayani ba sallallahu alaihi wasallam. Har a zo kan irin su na bahani, kudubi waliyin Allah, yana cewa falakal hamdu ya Muhammadu ya Ahmadu min kulli hamidin wasana'u anta misbahu kulla anta sayyidun aryahiyun, har zuwa gurin da yake cewa gurin da ya je munajati wa Annabi ya tsaya yana faɗa cewan yake cewa radiyallahu man radita faman lam tarda anhu fallahu minhu bara'u. Allah dai shi ya yadda da duk wanda Annabi ya yadda da shi, wanda Allah bai yadda da shi ba kuma to zaka samu manzon Allah ne bai yadda da shi ba. Sai yake roƙo ya ce farda anni billahi, to dan girman Allah Annabi ka yadda da ni, waqbal washfa, ka cece ni ya Rasulullahi, wa kul ka ce mun qad qabilnaka ayyuhal khadda'u, ya kai mai yawan lifi mun karɓe ka. To haka zaka.